Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren wata uku, kashi na 67. Injiniya, me ke faruwa? Ya naga ana fida wasu kayayyakin Haidar daga sashensa. Sai Daddy ya yi murmushi. Banda abinki Kwaise, Haidar kan ai yanzu baƙo ne a gidan nan. Ko kin mance tun bayan bikin tariyarsa sai dai ya zo mana baƙunta. Amma duk da haka, sashensa ne. Akwai ɓangarori da yawa a gidan nan. Me yasa sai na Haidar? Cewar Momi har lokacin da mamaki a fuskarta. Daddy ya kuma yin murmushi. Haba Kwaise, ɓangare ne kawai. Ba wani abu ba ne dan ɗan uwansa ya zaɓi ya zauna a nan ɗin. Hisham da kansa ya zaɓi wannan section ɗin. Ni kuma ganin yanzu Haidar ba mazaunin gida ba ne. Shi yasa na ce zai iya amfani da wannan ɓangaren. Dama nan ne ya kamace shi, ba ɓangaren baƙi ba. Amma injiniya, Haidar ya sani? Ka san yadda yake, ka san yadda baya so a shiga masa wajensa ba tare da saninsa ba. Murya Haidar ta jiyo daga bayanta yana faɗin, "It's okay, Mommy." Ya yi magana da murmushi akan fuskarsa. Ta waigo tana dubansa, har lokacin murmushi yake. Yana ƙara ya buɗe mata hannayensa ya rungume ta. Sai ta faɗa tana murmushi suka rungume juna yana faɗin, "Welcome, Mommy. Ya hanya? Ya kika baro little Haidar?" Daga Mommy har Daddy murmushi suka yi. Mommy tana faɗin, "Ba ko kunya, ɗansa kawai yake tambaya." Su duka ukun suka yi raha da farin ciki akan fuskar su. Yayin da Momi ta ciro wayarta tana nuna masa hoton little Haidar yanda ya ƙara wayo. Daddy yana faɗin da shi ya kama, ga hancinsa nan da sumansa da ya ɗauko. Momi na cewa hasken fata da manyan idanunsa ya ɗauka. Haidar ya saka iyayen nasa a gaba yadda kowanne yake faɗin da shi jikan nasa yake kama. Sai murmushi kawai yake. Hisham na tsaye daga gefe riƙe da hoton Haidar da Ummul wanda aka yi musu a ranar bikin tariyarsu. Ya fito da shi daga sashen Haidar ɗin, zuciyarsa sai faman farfasa take. Ba su ankara ba sai ƙarar fashewa abu suka ji. Hisham ya saki hoton ya faɗi ƙasa ya fashe. Suka jiyo gaba ɗaya suka dubi Hisham wanda tuni ya duka yana ƙoƙarin tattare gilashin hoton yana faɗin Haidar ya haƙuri, bai sani ba ne. A ƙoƙarinsa na tattare hoton, gilas ɗin ya yanka masa hannu. Daddy ya ƙarasa da sauri ya riƙo hannun nasa yana duba yayin da Hisham ɗin ke faɗin, "Daddy ya bari, ba komai, it's nothing serious." Shi ko Daddy ya riƙo shi ya nufi cikin gida yana faɗin, "Duba, kana zub da jini, son. Ka tabbatar ba sai an je asibiti ba? Taho mu je a wanke ciwon." Ya ƙara shi suka nufi cikin gida. Momi da Haidar suka bi bayansu da kallo kafin Momi ta kama fuskar Haidar. "Ɗana." Sai ya saurin girgiza mata kai ya kamo hannayenta da murmushi a fuskarsa. "Lafiya ƙalau nake, Momi. Kar ki wani damu." Ya riƙo hannunta yana faɗin, "Yanzu kika iso, ki shiga ciki ki huta." Sai da ya tabbatar ya mata rakiya har cikin gidan kafin ya dawo yana duban hotonsa da Kairi wanda Hisham ya fasa. Dukawa ya ɗauki fashashen hoton yana kallo. Daga bayan sai ya jiyo murya Hisham. "Kai haƙuri Haidar, ba nufi na ba ne na fasa hotonku." Shi dai Haidar har lokacin bai tanka masa ba. Hisham ya zura hannayensa cikin aljihun jins ɗinsa. "Ko da yake dan na fasa hotonku ai bai zama matsala ba. Dama ka yi breaking ɗin auren naku da kanka." Haidar ya ɗiya abin da ya tokare masa maƙoshi. Ya miƙe tsaye ba tare da ya dubi Hisham ba, yayin da Hisham ya ci gaba da sakin mugun murmushi. Dan ya tabbatar ya tarwatsa zuciyar Haidar da kalamansa kamar yadda ya tarwatsa hoton aurensu. Ga mamakinsa sai ga Haidar ɗin ya sakar masa murmushi. Ya tako zuwa gabansa kaɗan. Sai da daƙiƙa ta ɗan gauta, Haidar na duban Hisham yana sakin murmushi kafin ya ce, "Za ka iya yin koma mai Hisham, amma ba za ka taɓa iya raba tsakanina da kai da ba. Ka san dalili?" Sai ya nuna masa fuskar wayarsa da ɗansa ne akan fuskar wayar. "Wannan kawai ya ishe ka amsa. Kuma ka yarda da ni, zan kawo ƙarshen ƙaryarka da fuska biyunka. Sai na yi unmasking ɗinka." Ya yi magana yana jinjina kansa alamun tabbatar da kalamansa kafin ya sa kai ya shige. Hisham ya bi shi da kallo yana shafa haɓarsa da mugun murmushi a fuskarsa. Washe gari da safe Haidar ya fito da shirin zuwa ofis kamar da yadda Daddy ya buƙaci yaran nasa su duka biyu su shirya da wuri saboda gabatarwa ta musamman da zai masa a kamfani. Nan ya iske iyayensa akan dining table. Ya ƙaraso ya gaida su, Momi ta ce ya zauna ya karya. Ba musu ya zauna. Zai so ma zuba kansa abinci, Daddy ya ce ya jira ɗan uwansa ya shigo. Ba daɗi a fara karya ba tare da an jira sa ba, musamman da yake baƙo ne shi a gidan. Da mamaki Haidar ya dubi Daddy, sai ya aje sabon spoon ɗin a cikin sanyin jiki. Momi ta dubi ɗan ta cike da tausayawa. Ta san an fara kai shi makura da al'amarin sabon ɗan mahaifinsa.
Ta ɗora hannunta akan nasa cikin ƙoƙarin kwantar masa da hankali, sai ya murmusa yana girgiza mata kai alamun babu komai, kar ta damu. Haidar ya dubi lokaci akan agogonsa da ke ɗaure a hannunsa na hagu, ya ɗan furzar da huci kaɗan, ya yi tapping ɗin yatsunsa a hankali akan tebur ɗin. Ba jima agogon ya shigo cikin shirinsa tsaf, irin shirin da bai taɓa irinsa ba a baya idan zai tafi ofis. Da ka gan shi kaga ɗan manya, ga wata irin suit mai tsada da ya saka da wani tsadaddan cover shoe baƙi, sai shining yake. Ga ƙamshin turaren Tom Ford da ke tashi a jikinsa. Irin dai turaren Haidar, yau shi Hisham ya saka. Haidar ya kau da fuska gefe yana sakin murmushin takaici. Ba shakka wannan banzan competition yake yi da shi a halin yanzu. Dadi ya miƙe da murmushi yana tarbar ɗan nasa sanda Hisham ya duka yana gaida shi cikin ladabi. Ya kamo sa ya miƙa da shi tsaye yana tambayar sa yayi kwana. Hisham ya amsa yana wani sadda kai ƙasa, sai ka ce mutumin arziki. Haidar ya kuma yin murmushin takaici yana kau da fuska. Hisham ya ƙaraso ya duka yana gaida Momi, ta amsa masa da sakin fuska, tana faɗin bismillah, ya zauna su yi breakfast. Sai ya zauna a kujera mai kallon ta Haidar da murmushi a fuskarsa yake faɗin, "Good morning, bro. Ina fatan ban barka zaman jira ba." Miƙewa Haidar yana faɗin, "Zan tafi yanzu." Momi ta dakatar da shi. "Haidar, ka tsaya ka ci abinci mana, ba za ka tafi aiki ciki ba komai ba." Haidar ya ɗan girgiza kai, "Kar ki damu Momi, zan ci a ofis." Dadi ya ce, "Koma ka zauna, Haidar." Ba dan ya so ba ya komo wajen zamansa. Hisham ya murmusa yana duban Haidar sanda yake cakalar chips ɗin da fork. "Bai kamata ka dinga tsallake abincin safe ba, ɗan uwa. An ce abincin safe ya fi kowanne muhimmanci. Haka ne, Dadi?" Dadi ya jinjina kai da murmushi a fuskarsa. "Kwarai haka ne. Gara ka dinga faɗa masa. Wannan ɗan uwan naka baya son cin abinci tuntuni." Hisham ya murmusa ya ce, "Kwarai ni zan ba da shaidar haka. Dan bai da abokin da ya fi ni." Banda murza fork da wuƙa da ke hannunsa babu abin da Haidar ke yi saboda takaicin da ya turnike shi. Bai tunanin zai iya haƙurin zama waje ɗaya da mayaudari irin Hisham. Washe gari ma haka Dadi ya sa yaran nasa suka shirya cikin manyan kaya wannan karan. Cikin su biyun babu wanda ya san nufin Dadi, bai kuma sanar da su ina suka nufa ba. A haka dai suka ɗauki hanyar airport cikin shiga ta manyan kaya. Ba su zarce ko ina ba sai birnin Maiduguri, inda suka yi wa mahaifin nasu rakiya ya amso auren tsohuwar matarsa a karo na biyu. Sai dai amarya bata biyo su Abuja ba, ta buƙaci ango ya bari sai daga baya ta tare, don abubuwan komai ya faru ne cikin sauri. Ga dangi da bata gama zagawa ba. Ta so Hisham ya zauna a nan Maidugurin tare da ita, amma sai Dadi ya nuna yana buƙatar Hisham a can Abujan kusa da shi. Farin ciki wajen Hisham baya misaltuwa. Shi dai Haidar baya in baya mm. San bai ji haushin matar ba, amma ya san ɗanta baƙin kumurcin maciji ne. Sannan ko da suka dawo gida, ya jaddada mahaifiyarsa tana tare da goyon bayansa duk abin da zai faru. Momi ce ke kwantar masa da hankali tana faɗin babu abin da zai faru, da izinin Allah sai alkhairi. Bayan ficewa Haidar daga wajen Momi, Dadi ya shigo. Duban Momi ya da murmushi a fuskarsa. Za ta yi magana ya saurin ɗora yatsansa a kan leɓenta. Ya yi gyaran murya kaɗan sanda ya riƙo hannayenta cikin nasa. "You don't have to say a word, Kwesi. Yau ɗin ni zan yi magana." Da murmushi akan fuskokinsa suna duban juna, hannayensa cikin na juna. Dadi ya ɗan sassauta murya kafin ya ce, "Kisan cewa ke ce pillar ɗin cikin ahalin nan." Momi ta yi murmushi haɗi da girgiza kai. "Kai injiniya, kar fa ka mance ni matan magini ce, don haka na san matsayi da amfanin pillar a gini. Zan iya zama scaffolder da keeps the pillar upright, amma kai ne pillar ɗin, my engineer." Dadi ya murmushi mai bayyana haƙwara kaɗan kafin ya ce, "Lallai na yarda ke matar magini ce. Amma a wannan halin you are both the scaffolder and the pillar, Kwesi. Behind every successful man is a woman. Do you think I will be the Aliyu Maitama that I am today if it weren't for you?" Ya ci gaba da murmushi yana dubanta. "Hakika Allah ya gama min duk wani gata da ya bani mace ‘yar aljanna irin ki. Thank you for everything, Kwesi. Allah ya miki albarka." Ta sadda idonta kaɗan tana mai amsa da amin mijina. Washe gari da sassafe a station ta musu. Idan ka ga Anisa sai ta baka tausayi. Ta fice daga hayyacinta ta shiga makarantar ta nutsu. Ga mahaifinta ya ce babu ruwansa, ya cire hannunsa a kanta. Sannan idan ashe ma ta saka kafa ta je inda Anisa take a bakin aurenta. Ashe na ji tana gani an mata faraƙu da ‘yarta, kamar da yadda ta yi wa Umma da ‘yarta Ummul Khaira a baya. Tabbas sharri ɗan aike ne, duk inda ka tura shi zai dawo gare ka. Hisham da ya gama kulle Anisa cikin case ɗin ko ta ina, san bai bar wata ƙofa ta zargi da za ta hau kansa ba. Ƙarshe Dadi da Haidar haka suka buƙaci belin Anisa. Dadi ya ba da umarnin da a rufe case ɗin gaba ɗaya.
Sai dai ana tsaka da processing releasing ɗin papers ɗin Anisa, sai ka ji sauti daga bayan sai na faɗin, "Ba da garaje ba. Babu inda wannan macuciyar za ta je har sai ta biya kisan ‘yarmu da ta yi." A tare Dadi da Haidar har ma da Hisham suka waigo suna duban mutanen da suka shigo station ɗin. Dadi ya girgiza kai yana dubansa cikin rashin fahimta. "Su waye ku?" Mutumin ya ce, "Mu ne iyayen Darin da ‘yarku ta kashe." Sabon tashin hankali da ba a saka masa rana. Ga dai iyayen Darin sun bayyana, sun kuma ɗauki alwashin sai an karɓa ma ‘yarsa haƙƙin kashe ta da aka yi, wanda hakan ke nufin babu ranar fita Anisa daga gidan kaso, babu kuma ranar rufe kes. Sannan babu ranar yanke hukuncin shari'a har sai an gano gawar Darin. Anisa ta amsa laifin tana cewa ita ta buge Darin da mota saboda soyayya da take wa Haidar. Dan ga shaida na an samu a gidan Aliyu Mai Tama, motar da Anisa ta yi amfani da ita ta buge Darin. A halin yanzu kes ake na kisan Darin, wanda duk wani evidence yake pointing zuwa ga Anisa. Ita ce prime suspect. Ita ke da babban dalilin kashe Darin saboda sanda take ma Haidar, kamar yadda ta san mu kashe Ummul Khairi. Allah sarki Anisa, dole ta baka tausayi, dan babu wanda zai fidda ta daga cikin wannan masifa da take ciki sai Allah. Ta sadu da ta koma ga Ubangiji, shi kawai take ambato da ya kama ta ɗauki. Safiyar ranar Alhamis, Haidar ya fito cikin shirin fita ofis. Can wajen motoci ya hangi Hisham yana zaɓen motar da zai ɗale. Sai da ya hangi fitowa Haidar kafin yi murmushi, ya isa jikin farar SUV da Haidar ke hawa lokaci zuwa lokaci. Ya dafa mota yana duban Haidar da murmushin nan akan fuskarsa. "Ya kaga wannan motar? Baka tunanin za ta dace da ni, ɗan uwa?" Haidar bai ce da shi komai ba, ya nufi motarsa. Har ya isa jikin mota ya ɗago yana duban Hisham da murmushi. "Ba za ka taɓa zama kamar Haidar Mai Tama ba, duk kuwa yadda ka so ka zama ɗin. Ka san dalili?" Ya tsare Hisham sosai da ido. "Saboda mu ɗin mun bambanta." Yana faɗin hakan ya saki murmushi kaɗan kafin ya juya zai shige motarsa. Sai kuma ya juyo kamar wanda ya tuna wani abu. Ya dubi Hisham ya ce, "Ka tabbata idonka na kan lokaci, dan ba za ka so shugabanka ya riga ka isa ba." Ya ƙara shi yana nuni da agogon da ke hannunsa. Lokaci guda ya sa kai ya shige mota, ya ja motar ya fice daga gida. Takaici ya cika Hisham, ya daki tayar mota da ƙafarsa guda, tsana Haidar na kuma ruruwa a cikin zuciyarsa, musamman idan ya tuna yana sama da shi a wajen aiki. Da takaicin Haidar ya nufi kamfani. Yana tafi a hanya Dadi ya kira shi ya sanar da shi ya zama in charge, ba zai samu shigowa kamfani ba a rana. Haba, nan fa kan Hisham ya kuma fashewa, yana jin sa a sama da Haidar. Allah Allah yake ya isa kamfani ya nuna Haidar kasawarsa, dan da gashi shi Dadi ya kira ya bar masa ragamar komai a hannunsa. Yau sai ya wulaƙanta Haidar, ya kaskantar da shi a kamfani. Allah ya sa ya riga Haidar ɗin isa ya wulaƙanta shi. Haidar ko bai isa kamfani ba Dadi ya kira shi ya ce ya juyo zuwa gida. Ba musu ya dawo ya tada mahaifin nasa. Farar shadda mai ɗan karen kyau da tsada Dadi ya bashi, ya ce ya sauya shiga, za su je wani waje. Ba musu Haidar ya amsa ya yadda Dadi ya ce. Do a tunanin Haidar Maiduguri za su sake komawa, dan da bai jima ba suka je suka amsa auren Daɗin. Wannan karan ma airport suka nufa, sai dai ga mamakin Haidar maimakon Maiduguri wannan karan garin Kano suka nufa. Suna isa Sadis ya ɗauko su. Shi dai Haidar sai aika ma Sadis kallon tuhuma yake, yayin da Sadis ke ta faman kunshe dariyarsa, dan shi ma Sadis ɗin cikin shiga ta manyan kaya yake. Haidar bai ƙara shan mamaki ba sai da ya ga Sadis ya dire sa ƙofar gidansu Ummul Khairi. Ga tsirarin mutane da basu shiga a ƙirga ba a zaune a ƙofar gidan. Can ya hango mahaifinta ya yi shiga ta manyan kaya shi ma. Kan Haidar ya kuma ɗaurewa. To ko dai bikin raɗin sunan Little Haidar ake yi? In ba haka ba baya tunanin Abba zai bashi ya tako ƙofar gidansa, balle har ya bashi wajen zama. Haidar ya saci kallon Dadi da mamaki, sai ya ga Abba ya miƙe ya nufo su ya tarbi Dadi suna musabiha. A hankali Haidar ya janyo Sadis ya rage murya sosai, ya ce, "Yanzu ka sanar da ni, me ke faruwa?" Sadis ya murmusa, "Ba za a ji a bakina ba, ango." Haidar ya girgiza kai. "Ango?" Sai Sadis ya ce, "Kash, ka ji na yi subutar baki ko? Kaga gashi can Dadi yana mana alama da hannu, mu ƙarasa." Jiki ba wani ƙwari Haidar ya soma takawa da jagorancin Sadis, dan gani yake kamar Abba zai fatattake shi ne kamar da yadda ya saba. Ga mamakin Haidar baki har kunna Abba ke nuna masa wajen zama. "Bismillah Aliyu, taho ka zauna, ga Imam ɗin ya ƙaraso." Haidar ya zauna, bugun zuciyarsa na ƙaruwa. Bai ƙara shan mamaki ba sai da ya ji da kunnuwansa Dadi na neman masa da sabunta aurensa da Ummul Khair. Abba ya na'am da batun a take, Dadi kuma ya fito da sadaki ya bayar. Aka samu shika-shikan aure.
Sadaki, siga da kuma shaidu, nan take aka sabunta auren Haidar da Ummul Khair cikin abin da ya saura na wancan auren. Da Nasari sai miƙe yana rabon goro da alawa. Tsananin mamaki ya hana Haidar ya furta ko da kalma, har sai da Abba ya miƙa masa hannu suka yi musabaha, ya kuma taya shi murna. Sannan ya jaddada masa amanar isa Ummul Khair a karo na biyu. Dadi ya tabbatar masa insha Allahu za su riƙe amana, don Ummul Khair ya ce a wajensa kamar Haidar. Ko da Abba ya shigo gida, sai ya sa aka masa kiran Ummul Khair. Kanta a ƙasa ta ƙaraso ga Abba, da kyakkyawan murmushi a fuskarsa ya gyaran murya kaɗan. Ummul Khairi, na'am Abba, ta furta a hankali. Abba ya ci gaba. A yau na maida aurenki da mijinki Aliyu kamar yadda na sami yarda da amincewarki. Ki sani ke ‘yata ce, ba ni da burin da ya shige na ganki a cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Burin kowane mahaifi shine rayuwar yaransa ta inganta. Insha Allahu za ki kasance cikin aminci kamar yadda kika kasance mai biyayya a gare mu. Na gwada mijinki ta hanyoyi da dama a lokacin da ba nan, kuma tabbas Aliyu ya ci jarabawa don na gamsu da hankalinsa, tarbiyyarsa, dattakonsa da kuma irin ƙaunar da yake miki. Hakika bana tunanin akwai wani wanda ya cancanci zama mijinki sama da mahaifin ɗanki. Allah ya muku albarka, ya albarkaci zuri'arku, ya kuma zaunar da ku lafiya. A hankali ta amsa da amin Abba. Abba ya jinjina kai kafin ya ci gaba. Game da magana tarewarki gidan mijinki, mahaifiyarki ta buƙaci da a ɗan bada lokaci don ki samu ƙarfin jikinki, jariri Aliyu ma ya ɗan yi ƙwari. Da na yi magana da mahaifin mijin naki, ya kuma samu mijinki da batun, kuma an samu daidaiton fahimta. Ina fatan hakan ke ma ya miki. Da kuma sadda kanta kaɗan. Duk yadda kuka yi daidai ne Abba. Ya kuma murmusa cike da jin daɗin biyayyata a gare shi. Ya kuma saka mata albarka kafin ya sallame ta. Cikin gida ya kace mai da guda da murna. Ga murnar raɗin suna, ga murnar sabon aure, murna ta ko'ina sai san barka. Sai dai sam amarya Ummul Khair bata bari angonta ya saka ta a idonsa ba, har ya kama hanya Abuja washe gari. Ko da shi ɗin ma bai nemi ya ganta ba. Isowarsa Abuja kai tsaye kamfani ya nufa, don ya san can zai sami Hisham. Hisham sai cika yake yana batsewa. Haidar na jin yana ba da umarni kar a bar kowa ya shigo ya dame shi, yadda ka san shine shugaban kamfanin. Bai tsaya sauraron kowa ba ko ya tura ƙofar ya shiga. Idan Hisham na kan kwamfutar da ke gabansa ba tare da ya dubi wanda ya shigo ba, ya so ma faɗa yana faɗin waye ya shigo masa ofis ba izini. Dagowar da zai suka haɗa ido da Haidar. Murmushi Haidar ya sakar masa ya ce tuba nake Mr. CEO, na shigo ba tare da izini ba. Shi ma Hisham ɗin murmushi ya kafin ya nuna ma Haidar wajen zama. Sannu da zuwa ɗan uwa, bismillah ga waje ka zauna. Haidar ya girgiza kai kaɗan. Ba zama na zo yi ba, amma na gode duk da haka. Zuwa ne na baka wannan. Ya yi magana yana sa hannu a aljihu, sai ya ciro goro da alawa na aure. Dan da Hisham ya ga haka zuciyarsa ta tsinke. Haidar ya aje masa goron da alawa akan tebur ɗinsa. Hisham ya girgiza kai kaɗan cikin rashin fahimta. Murna ta mecece ɗan uwa? A lokacin murmushi ne akan fuskar Haidar. Ka taya ni murna, jiya an maida aure na da matata Ummul Khair. Baka tunanin ya ishe mu shagali? Kamar sauka a rada haka Hisham ya ji batun. Ya saki baki da hanci cikin tsananin mamaki yana duban Haidar. Sai kuma Haidar ya janye alawa. Sosai ya matso da fuskarsa kusa da ta Hisham. Ya rankwafo suna duban juna cikin ido. Murya a dake ke furta goro shi ya kamace ka. Dan na tabbata kana jin ɗaci a ranka fiye da ɗacin goron nan. Ya sakar masa murmushi yana jefa kandi ɗin a bakinsa. Ya kashe masa ido guda, sannan ya ci gaba da ka ji daɗin ɗacin goron. Daga haka ya sa kai ya fice. A lokacin Hisham bai dawo daidai ba, ya kasa yarda da abin da ya ji. Wai dama tafiya da Haidar da Dadi suka yi ba tafiya ba ce ta kasuwanci, tafiya ce ta auren Haidar ɗin? Lallai ma Dadi ya raina masa hankali. Shi yana nan yana kaka biyu yana murna Dadi ya fara sakar masa ragamar kamfani. Ashe munafurta saye. Ashe ya tafi ne don ya karɓar ma ɗansa auren Ummul ɗinsa, wanda ya komai don ya tabbatar da ya raba su da Haidar. Ya ci gaba da huci yana jinjina kai. A zuciyarsa yake furta, "You don't want to play fair, Haidar. Idan haka kake so, I can play dirty as well. Yanzu wasan zai fara, kawai ka jira ka gani." Ya ƙara shi zancen zuciyar nasa yana sakin huci, idanunsa na kuma kaɗawa. Da sauri-sauri ya fita daga ofis ɗin ya nufi elevator. Wata staff ta yi saurin dakatar da shi sanda zai shiga elevator ɗin. Excuse me, sir. That is Mr. Haidar's private elevator. Huci Hisham yake yana dubanta. Ke kin san ni waye? Kin san da wa kike magana? Yadda yake mata magana cikin tsananin tsawa ya janyo hankulan sauran mutanen.
Hisham ya ci gaba da huce yana furta, "Ni ne Hisham Maitama. I own this company. Zan iya kore ki yanzu idan ina so." Sai ta soma bashi haƙuri tana neman hanyar tsira. Ya ci gaba da duban mutanen wajen kamar wani zararre. "Sunana Hisham Aliyu Maitama, babban ɗaga Injiniya Aliyu Maitama. Kuna ji na? Ni ne Hisham Maitama. Hisham Maitama. Komai a nan nawa ne. Wannan kamfanin nawa ne. Dukkan ku ku sa wannan a cikin kawunanku." Yana iya da faɗin hakan ya sa kai ya shige cikin ƙunar rai. Shi kaɗai yake tuƙi yana buga steering wheel yana furta, "Damn you! Damn you, Haidar! Damn you!" Ya samu waje ya fakin yana mai da huci. Sai ƙullawa da saƙawa yake yana neman yadda zai ɓullo wa al'amarin. Dan alƙawari ya ɗauka ba zai taɓa saduda ba. A fili ya furta, "Anisa." Anisa dai ita kaɗai ce card ɗin da zai sake amfani da ita. Kai tsaye motar sai ya shiga ya nufi inda Anisa ke tsare. Sosai Anisa ta ji mamakin wai Hisham ya kawo mata ziyara.
To, daɗina da gobe saurin zuwa. Yau ga rana Anisa. Anya Hisham bai shiga uku ba kuwa? Ita fa rayuwar nan ‘yar takaitacciyar tafiya ce. Ba a yin nisa, abin da ya baka tsoro zai zo ya baka tausayi. To, Allah ya sa Hisham ba ɓatan basira yayi ba. Ko ya za a ƙarke? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.